Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masani a fannin tattalin arziki. Dr. mune maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To akwai kuma Comrade Bello Basi Fage. Comrade, mune ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To yau Bello biyu ne, akwai kuma Bello Kano. Malam Bello Kano, mune maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To masha Allah, Dokta, ta kanka zan fara. A cikin makon nan al'ummar ƙasar nan sun shiga cikin mawuyacin hali, musamman ta fuskar tattalin arziki da abin da za a yi tasrifin rayuwa da shi, wanda shine kuɗi. Matakin da bankin ƙasa ya ɗauka cewa tsohon kuɗi an daina karɓarsa, kuma dole sai sabon kuɗi za a amfani da shi, amma sabon kuɗin duk inda ake neman sa babu. Hatta kai ta kama biyo bayan wa'adin kwanaki 10 da aka ƙara, yanzu mutane ba tsohon ba sabon a hannunsu. Wannan shine turka-turkar da take faruwa a yanzu haka. Gashi kuma batun harkar transfer ba network, kowa kuka yake. Mutane suna kuka suna cewa sun koma talakawa. A gefe guda kuma gwamnati tana cewa tsari ne mai alfanu da zai janyo a daina asarar kuɗi kuma tattalin arziki ya dawo. Dokta, mu kalli abin ta fuskar tattalin arziki, wannan turka-turka da ake ciki ta fuskar tattalin arziki, ina aka kwana?
To, Malam Muzammil, wannan kamar yadda ko da yaushe muka sha faɗa, duk al'ummar da aka ce ba ta karɓar canji in ya zo mata, to wannan al'ummar za a yi ta tafiya ana yi mata nisa a ci gaba da duk abin da yake gudana a duniya. To a nan wajen mu gane cewa shi idan ka ɗauki babban bankin ƙasa, ka ɗauko dokar da ta samar da bankin ƙasa ta shekara ta 2007, in ka duba ta za ga sashe na 17 ya ba babban bankin ƙasa damar ya fitar da abin da ake cewa kuɗin da ƙasa za ta yi amfani da shi. Sashe na 18 ya ba wa ƙasa dama ta yi abin da ake ce printing ɗin, ta buga kuɗin da za a yi amfani da shi a cikin ƙasa. Shi kuma sashe na 19 na ita wannan dokar shi ya magana akan abin da ya shafi denominations. Sannan ka tsallaka sashe na 20, wanda shi ne nake son kusan na buɗe mana shirin nan da shi, ya ba wa babban bankin ƙasa ya fitar da abin da ake cewa legal tender, abin da 'yan ƙasa za su yi amfani da shi wajen siye da siyarwa. To a nan wajen abin da yasa nake son ne ƙarin haske akan sashe na 20(3) cikin baka na dokar da ta samar da babban bankin ƙasa, domin duk takaddamar da za ka yi a mahangar ilimi, matuƙar baka gane me wannan sashen ya ce ba, za ka yi ta badan-badama. Abin da sashen ya faɗa shine shugaban babban bankin ƙasa ya nemi sahalewar shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasar ya amince maka, to za ka iya canza kuɗin ƙasa. Amma in ka canza kuɗin ƙasar, tsohon da ake amfani da shi, ka ba wa al'umma abin da Bature yake cewa reasonable notice da za su dawo da wannan kuɗin banki.
Wato wa'adi cikakke.
Cikakke, ka ba su lokaci mai yalwa, da a cikin wannan lokacin mai yalwa za a ce duk wanda yake da tsohon kuɗi ya dawo da shi banki. To ƙarshen wannan sashen kuma sai ya ce idan wa'adin da aka bayar ya cika, to ka sani kuɗinka. Kaga yanzu a Najeriya sai ka ce mutanen Najeriya mu sani daga 17 ga wannan watan mai kamawa, duk wanda yake da tsohuwar 200 da 500 da 1,000, wannan kuɗin naka ya tashi daga legal tender. Ba za ka je kasuwa kai siyayya kaya da shi ba, amma za ka iya ɗiban tsofaffin kuɗi ka tafi CBN ka kai musu su canza su baka sabon kuɗi, ka je kasuwa ka kashe. Ina fata Malam Muzammil an gane wannan. Koyewa mutane su gane cewa daga 17 ga wata ba ana nufin ka ɗebi 200 ka 500 1,000 ka zuba a kwandon shara ba. Abin da CBN yake gaya maka, daga 17 ga wata duk tsohuwar 200, 500, 1,000, it is no longer a legal tender, ba za ka je kasuwa da ita ba. Amma za ka iya ɗiba ko Nan da bayan shekara 100 ne ka ɗebo su ka je CBN, amma kuma ka sani in ka zo za a caje ka abin da doka ta ce na wanda in ya kawo kuɗi nawa ya kamata a caje shi. Yanzu ka san daga 17 ga wannan watan mutane su sani cewa a kowane sati kaga dace aka yi 100,000 za mu iya cira. To yanzu an mayan mana da shi 500,000.
To.
Ka san yanzu a kullum zan iya zuwa ni ko Malam Bello ko kai ko Comrade, zai mu iya zuwa a kullum ka cire 500,000.
Comrade Bello. Haka ne.
To daga 17 ga wata in ka je banki a kullum sai dai ka cire 100,000. A sati an sahale ma kai ɗaiɗaikun mutane ka cire 500,000. In ya gota haka za a caje ka kaso 3. Kamfanin nuwa da ada a kullum suke iya ciran miliyan 3, daga 17 ga wata duk sati miliyan 5 za su cira. In ta gota haka za a caje su kaso 5. Akwai abin da muke cewa third party check. Yanzu Malam Bello zai iya rubuta min check a yanzu na 150,000 in je bankinsa na bayar a bani kuɗin, amma daga 17 ga wata sai dai ya iya rubuta min ₦100,000. To Malam Muzammil, abin da nake son na ce a nan wajen, da Allah dan Annabi mutane mu gane cewa wannan tsarin yana da matuƙar alfanu.
Na.
Kowa zai amfana, ka soma da mu ɗaiɗaikun mutane. Matuƙar al'umma muka yi haƙuri, muka jure, muka yi abubuwan da ya kamata a yi, to na farko ka sani duk wata barazana da take tattare da abin da ake cewa cash handling, a ganka da tsura kuɗi a hannunka, ka je masallaci kana sallah wani yana taɓa ma aljihu, kana tunanin sutale ka zai yi, ko ka tafi gida kana bacci idan ka a buɗe ka zo da gidanka 100,000. Wannan tsarin Zai taimaka mana ta nan wajen.
ake so a kawar.
Na biyu, wannan tsarin zai taimaka mana wajen saving din time, mu daina ɓata lokaci. Ina cikin ɗaki na ko cikin motata ko ƙofar gidana zan iya duk wata hada-hada ta siye da siyarwa da nake ba sai ka je banki ka ɓata lokaci ba.
Ba sai na je banki na ɓata lokaci na ciro.
Wannan tsarin zai taimaka mana matuƙa wajen mu guje faɗawa karɓar kuɗaɗen jabu, counterfeiting da ake faɗa. Wannan tsarin zai taimaki al'umman wajen saving habit, ka koyi yadda ake ajiyar kuɗi. Wannan tsarin zai taimaka maka ka je ka ji duk wata gajiya da bankuna suke bayarwa.
Kai ma ka
A watan June shekara ta 2019, Professor Kingsley Moghalu ya zo Kano, wanda yau Malam Sunusi Lamido mataimakin shugaban babban bankin ƙasa, da ya zo Kano ya faɗi cewa kaso 70 na dukkanin basussukan da bankuna suke bayarwa yana kudancin Najeriya. Me ya janyo? Saboda ba ma ta'ammali da banki. Satin da ya gabata na faɗa maka a ƙididdigar da aka fitar ta Enhancing Financial Innovation and Access to Financial Services shekara ta 2022 ta nuna cewa gaba ɗaya al'ummar Northwest kaso 16 namu ne muke ta'ammali da banki.
16 a cikin 100.
Mutum 10, mutum bakwai ba sa ta'ammali da banki. Saboda haka a taƙaice wannan tsarin ka ji kaɗan daga ta inda mu za mu amfana. In ka dawo ɓangaren gwamnati, to yana da kyau mu sani wannan tsarin zai bunƙasa kuɗaɗen harajin gwamnati, domin yawan kuɗaɗen al'umma da yake a banki, to wata hanya ce da za a san waye ya kamata ya biya haraji, yana biya ko ba biya, me yake faruwa. Wannan tsarin kakkamanta fa a zuwan nan na mai girma Muhammad Buhari, kuɗin da aka kashe a yakar 'yan ta'adda ya gota tiriliyan 7. To wannan tsarin babbar hikimar da ta sa aka matsanta ake son ai wannan abin, domin matuƙar an san source ɗin kuɗi.
Inda aka samo
Kuɗi ne ya fito daga asusun Malam Bello shine source, ya shigo account ina, ni ne destination. Matukar ya fito daga wani account ya zo wani waje, to abu ne mai sauƙi a yi tracing a gano.
A bibiya.
Kaga tsarin nan zai daƙile rashawa da cin hanci, tsarin nan zai daƙile matsalar kidnapping, satar mutane, tsarin nan zai daƙile 'yan siyasa wajen magudin zaɓe, zai daƙile su wajen siyan jami'an zaɓe, hukumar zaɓe da makamantansu. Kai a ilimance ma ka san yawaitar kuɗi a hannun al'umma yana ka inflation.
Hauhawar
Too much money da yake a hannun mutane ya ka inflation. To wannan a A taƙaice kawai mu gane abu guda ɗaya: da a ce babban bankin ƙasa zai tsaya matsalolin da yake tattare da tsarin nan a gyara shi, to ya kamata al'ummar Najeriya mu haƙuri.
Da gaske ne kenan an ce kaya sun fara sauka yanzu.
Kaga yanzu an ce duk mu mai da kuɗi banki, to mun mayar. Yanzu fa da nake magana.
Da kai kuɗin da aka mayar a tsofaffin kuɗi ya gota naira tiriliyan 2. Ai dama gaba ɗaya kuɗin da yake Najeriya a ƙarshen watan Satumba shekara ta 2022 gaba ɗaya tiriliyan 3 ce da biliyan 230. Amma a banki fa biliyan 500 ce. Mu 'yan ƙasa, al'umma da su 'yan kasuwa sun ɗebi kuɗaɗe sun ajiye a gida da ya tasamma tiriliyan 2 da biliyan 730. To ya ka san yanzu a wannan kuɗin har an janye tiriliyan 2 ta da cikin banki. Da Allah babban bankin ƙasa da shugabanni su ƙoƙari, na farko bankunan nan a wadata su da kuɗaɗen nan. In aka wadata su da sababbin kuɗaɗe, a sa ido a kansu, a tabbatar sun saka na saka a ATM. Wanda aka ce a ɗiba a tafi karkara saboda waɗanda kuɗinsu na juyawa ne na yau da kullum, mai 5,000, 10,000, swapping ɗin a jiya a yi musu. Ƙarancin rassan bankuna as of 2021 gaba ɗaya, kamar yadda wannan cibiyar ba da lamuni International Monetary Fund ta fitar, gaba ɗaya Najeriya bankuna guda 5,000 ne da 158. Gaba ɗaya ATMs ɗin da ake da su a Najeriya guda 18,000 ne da 810. So abin da muke faɗa, da Allah dan annabi mu al'umma mi haƙuri. Dama canji yana zuwa da matsaloli, amma ke kuma gwamnati, musamman shi babban bankin ƙasa, kaga da yanzu dai na karanta mana sashe na 20, sashen ya ce kakka janye tsohon kuɗi sai ka ba da reasonable notice.
Wadataccen lokaci.
Akalla a ba al'umma ƙasa wata 6. Sannan matsalolin da ke tattare da bankin sector, ka je banki cire kuɗi, intanet ɗinsu baya yi, ku gyara wannan abin. Malam Bello ya turo min kuɗi, an cire masa ai kwana 3 shi ba a mayan mai ba, ni ban gani ba. Abin da ake cewa turn around time da ake ɗauka, ku yi resolving ɗin wannan matsala. Al'ummar Najeriya da ba su da ilimin abin da suke cewa menene fintech, financial technology, a wadata su da wannan ilimin. Bankuna, mun kai kuɗi kun caje mu, mun zo ɗiba kun caje mu, na zo neman a bani lamuni kun ɗoran kaso 25, 26. A taƙaice kawai abin da nake faɗa shine tsari ne mai kyau, a tsaya matsalolin da suke cikin tsarin a gyara. Mu kuma al'umma fa lokaci yayi da ko muna so ko ba ma so, kowane ɗan Najeriya ka tashi tsaye ka koyi hanyoyi da dabaru daban-daban da za ka sarrafa kuɗi ba tare da ka riƙe tsabarsu ba. Kuma mu shigo ciki mu taimaka gwamnati. In ka je ATM ka ga Comrade Basi da katin ATM guda 10 zai ciri kuɗi, bai kamata mu bar shi ba. A sanar da jami'an tsaro masu POS, duk wanda aka je karɓar sababbin kuɗi, 10,000 ₦100 za a baka, sai ka ce a baka 500, ka aikata laifi. Kamata yi jami'an tsaro su zo su kama mutum. Saboda haka mu haɗu ga baki ɗaya, canji haka yake zuwa. Amma abin da muke faɗa, a gyara matsalolin da ke tattare da shirin, a ƙara wa'adin lokacin. Sannan ku kuma 'yan majalisu, matuƙar kishin Najeriya kuke yi, to abubuwa bi al'ummar Najeriya suke so a wajen ku. Na farko, wannan dokar da ta ce in 17 ga wata ya zo duk mai kuɗi ya tashi daga legal tender, kamar CBN, da Allah tun da a kowace jiha CBN ɗin nan ba rassa ne da su daban-daban ba, ku je ku ɗau dokar inda aka ce a mayar CBN, ku ce a mayar commercial banks. Duk bankin da muka ga dama mu je mu kai. Sannan in kuna kishin Najeriya, tunda ku ne kuka yi dokar ta ce a ba da reasonable time, da majalisa da gwamnoni, ku garzaya gaban alkali, alkali ya ba da fashin baki. Shin reasonable time a wajen Emefiele, domin a mahangar ilimin lauyanci reasonable time sun ce a subjective abu, yana da fuskoki.
Yana da faɗi.
What is reasonable to Malam Bello may not be reasonable to you. Ka gane aiko?
Lokaci mai faɗi isasshe, ba lallai yadda nake nufi haka wancan yake nufi ba.
Idan ka kalla, muƙaddara wata 3 is reasonable, to amma ai 15 ga Disamba an fara ba mu kuɗin, ba a ba mu ba. Yanzu akwai sabon kuɗin? Babu. Wannan matsalar na network, ka tura kuɗi minti 30 network ya ƙi ya tsaya, laifin 'yan Najeriya ne. Rashin bankuna a karkara da makamantansu laifin al'ummar Najeriya ne. Waɗannan abubuwan muke fata a gyara, kuma al'umma matuƙar aka yi haƙuri, to ni ina da yaƙinin dama ai Malam Sunusi Lamido Sunusi ne ya somo wannan tsarin, ba bakon abu ba ne ba.
Za a samu abin da ake
Kuma dama masana suna ta faɗa, ko sanda ya zo Kano shekara ta 2012 ya faɗa. Wataran mu da muka je India karatu, na sha faɗa muku, me rake a India in na siya yana da QR code, haka nake na haska na sa mai kuɗin sa, me shoe shining. Saboda haka mu ma yanzu a haɗu a ci gaba.
Tare kuma abu na ƙarshe, Malam Muzammil, wannan tsarin babban taimakon da zuwa al'ummar Najeriya, kuɗin mu da ake ɗiba a je a riƙa buga kuɗi. In muka yi haƙuri an daina to na kuɗi za a buga bayan komai yana kan waya.
Baran je ga Kwamar Bello Basi, ku kuke fafutukar ganin an kare haƙƙin 'yan Najeriya. Ga halin da ake ciki, ga fafutukar da ake, kun gamsu cewa al'ummar Najeriya sun ba da gudunmawarsu wala Allah kamar yadda wasu ke zargi cewa matsalar daga gwamnati ce, Kwamar Bello Basi Fagge?
To gaskiya Muzammil, kamar yadda dakta ya riga ya faɗa, amfanin wannan tsari abu ne mawuyaci kai tsaye ka iya nuna masa yatsa ka ce ba wai tsari ba ne mai kyau. In ka kalli duniya, kullum ci gaba take yi. Yanzu muna karni na 21 ne. Idan baka tafi da wannan ci gaban ba, to za a tafi a baka a baya. Tsari ne mai kyau, kuma alamu sun nuna cewa al'ummar ƙasa sun karɓi tsarin da gaske, duk da kasancewar akwai mutane waɗanda suke karkara waɗanda har yanzu sun ƙi su tafi da tsarin, kuma ina ganin cewa laifi ne na 'yan uwansu da suke birni. Kamata ya duk wani mutum da kake da shi a cikin ƙauye ya zama na ka bibiya shin ya buɗe akawun tun kwanakin baya. Duk irin waɗannan abubuwan duk ya zama na cewa mutane kowa ya ɗauki nauyin cewa nauyinsa ne. In ka dawo ta ɓangaren su mahukunta kuma, ya zama na cewa sun wayar da kan mutane, ana bibiya, ya zama na an ɗauki dogon lokaci ana wayar da kan mutane. To kaga idan ka kalli yanayin yadda mutane suka yi ƙoƙari wajen zuwa bankuna da mai da kuɗinsu da sauransu, yanzu dakta yana magana cewa an shigar da wajen tiriliyan 2 banki. To kaga mutane sun ba wa tsarin goyon baya, kuma alamu na ya nuna cewa sun yarda da tsarin. To amma inda a matsala take, shin ita gwamnati ta yi tsari a ƙarƙashin tsarin? Matsalolin da ake fama da su a ƙarƙashin tsarin al'umma ne suka haifar da shi ko kuma mahukunta? Muzammil, duk wani irin ci gaba da ka sani a duniya, in dai za ka ɗauko shi ka kawo shi ƙasarka, matuƙar wajen kwaikwayo wannan tsarin ba kai taka tsantsan ba, ka kalla abin mahanga ta gaske, kuma ka ɗauko abin cancakashi da tsarin da kuma waɗansu matakai da suke tsarin da ɗabi'un waɗanda suke tsarin ka kawo ƙasarka, to wannan tsarin maimakon ya zama tsari na ci gaba, ƙarshe sai dai kaga ya dawo ya zama illa ga al'ummarka. Misali, kaga yanzu ana kuka a kan su kansu service provider ɗin nan na harkar da ta shafi sadarwa, cewa zaka tura kuɗi bai je ba kwana 3. Ni kaina na yi transfer, ina son in sai abu, na tura kwana 3 ya ki zuwa Mozambique. Sai ɗazu kafin mu shigo shirin nan naga alert ɗin ya shigo wayata cewa ya shiga. To kaga cinikayya tsakanin ni da wanda muka yi wannan kasuwancin, Mozambique, dole ta dakata. A 'yan kwanakin nan ina neman kuɗin da zan je in yi wannan mu'amalar, babu. Shi yasa kaji ana cewa kaya suna sakowa, ba sakowa suke ba, a karyewa suke yi.
Ba sakowa.
Eh, ai kamar kayayyakin noma da ake magana, ba dalilin da zai sa mutum ya sai taki wajen naira 30,000 ya yi noma, dole ya yi noman da tsada. To yanzu yana neman kuɗi da zai yi waɗansu buƙatu, dole ya karya kayansa. To kaga wannan abin indirectly ba wai sauƙi aka samu na dindindin a cikin ƙasa ba, a'a, a ƙarƙashin tsarin mutane suna ƙara talaucewa tunda ba abubuwan da ya kamata ba. In ka ajiye batun tsarin su kansu service provider din, mu dawo mu kalli shin ta ɓangaren gwamnati ta sa ido ta yi abin da ya kamata. Misali, ka dawo bankunan nan, Mozambique, ana zarge-zarge, kuma ma ba zarge ba, CBN ya ce ya ba da wadatattun kuɗaɗen nan a bankuna. Al'umma sun san babu kuɗaɗen nan a bankuna. Ya zama na cewa mutane suna shan wahala fiye da yadda baka zato, Mozambique. To kaga in har CBN ta ce ta ba da kuɗin nan, kuma bankunan nan in ka je za su ce babu kuɗin nan, shin wannan abu ne mai wahala a tracing wane ne yake ƙoƙarin ya yi wa tsarin zagon ƙasa? Za a iya yi. To shi yasa nake gaya maka, duk wani tsari da za a je a kwaikwayo a wata ƙasa, matuƙar ba za a yi shi tartiban ba, ya zama na cewa an gudanar da shi a ƙarƙashin niyya ta ci gaba, ana kau da kai a ƙarƙashin wannan tsarin na ai komai ba komai na cin hanci da rashawa, Mozambique, dukkan tsari sai kaga in ka kawo shi a ƙasar ka ya lalace. Bari in baka wani misali. An yi magana rufe boda. Lokacin da aka yi matsalar rufe boda, ai kowa ya sani a teburin nan ba mu inkari ba, ban nuna yatsa ba, amma mun faɗa cewa akwai waɗansu abubuwa da ya kamata a yi kafin wannan rufe boda, wanda in baka yi su ba, da bakin su suka dawo suka faɗi yadda rufe bodan ya samar da matsala a cikin ƙasa, saboda abubuwan da ya kamata a yi, Muzammil, ba a yi.
Kamar me misali?
Misali, Baka da stability na power, baka da hanyoyi.
Ka faɗa lokacin. Daidaituwar wutar
wutar lantarki, eh, baka da hanyoyi, baka da sahihiyar hanya ta yakacin hanci da rashawa, Muzammil, baka da kaza, baka da kaza. Ka gane ko? Sai ya zama na cewa maimakon rufe bodar ya amfanar da al'umma, sai ya kasance cost of production na abin da kake samarwa a cikin ƙasa, tunda baka shirya ba, ya zama da tsada. Kaga idan ka zo kana munna kan cewa ka bunƙasa tattalin arzikin al'umma ka, kamar misalin da ne a baya ne, ni ne ina kaiwa makocina ya mun wanki da guga a ₦100, ni sai na ce a'a, bari in dawo in kulla kaina, ya zama na cewa ina samar da wannan wanki da gugar da kaina. Shi yana amfani da manya-manyan injina, saboda haka zai iya yi har ya samu riba. Ni kuma ba ni da damar da zan samu waɗannan injina. Sai na ce bari in siyo charcoal, bari in yi wankin da hannu, bari in yi kaza. In na gama wankin da gugar nan zai tasa min akan ₦1,000, sabanin da zan je in ba da ₦100 ya mun. Bai kamata in dawo ina cewa na ci gaba ba. Ka gane ko? Kamata in ina so in ci Gaba kamar shi sai na tanadi injinsa. To ba ni da injinsa da tsare-tsaren da yake, sai na ce a nima kulla kai na zan na daina kai masa. To dole sai ya zama da cewa kayi wani abun kafin kai wani abun. Magana ta uku, Muzammil, matsala ta yaƙar cin hanci da rashawa. Ina tabbatar maka kuma ina ƙara faɗa, duk wani tsari da za a zo da shi a cikin ƙasa, Muzammil, matuƙar cin hanci da rashawa bai zama laifi a cikin ƙasa ba. Ka jalawa wannan maganar layi, matuƙar cin hanci da rashawa bai zama laifi a ƙasa ba. Abin da yasa na ce A'a, laifi ne a magana, amma akwai ayyuka na cin hanci da rashawa waɗanda su waɗanda suke yaƙin cin hanci da rashawa sun sani a bayyana ake yin sa, mahukunta wanda ana gudanar da shi a ƙasar babu komai.
Ai laifi ne.
Ai ka sani mun sha nuna irin waɗannan abubuwan yatsa, ka gane ko? Bangaren cin hanci da rashawa akwai abin da yake laifi, akwai abin da yake ba laifi ba. Wannan sanannen abu ne. In kuma kana buƙatar, bana son in sauka daga kan wancan layin da na baka misalai iri-iri. To yanzu idan ka dawo wannan tsarin, yana ɗaya daga cikin abin da yake yi wa tsarin kafar ungulu shine ana zargin fa cin hanci da rashawa yayi dumu-dumu a ciki. Bankunan nan an Eh mana, a bankunan nan an ba su wadatattun kuɗaɗen nan.
Har ka ba da kuɗin?
Ana zargin cewa suna kewayewa ta bayan fage su sai da kuɗin da kuɗi. Ka fahimci inda abin yake?
Kamar yaya?
Misali, Eh, misali su ba da sabuwar naira a ba su tsohuwar naira, sannan kuma ka ƙara farashi akan wancan.
A sai da kuɗi da kuɗi. To su ake zargin ana sayarwa?
Wannan yana da alaƙa da illar da na gaya maka ta baya, shine ta cin hanci da rashawa. Kar ka manta fa wannan kuɗin talaka ne yake wahala a kansu. Mun ga mawadata suna watsa su kamar me.
Aina?
Gashi nan a wajen biki ɗan dubu dubu ana watsitsi da su, watsi na gadara, maimakon ma a rinka liƙa ƙanana ana liƙa rafa, Muzammil. Ka gane ko? Ai tracing ya ake waɗannan abubuwan suke faruwa. Yau yau ɗin nan, ko kuma in ce ma jiya, shi gwamna Nasiru El Rufa'i yayi zargin cewa akwai gwamna guda ɗaya da aka bashi naira miliyan 500.
Sababbin kuɗin?
Eh, miliyan 500. Ba za a iya bibiya ba? Yau miliyan 500 ka ɗauko ta, a ce ba ma ka ɗau naira miliyan 250 ka raba ta a jihar Kano, za a rage wannan matsalar da muke cikin, Muzammil. To irin waɗannan abubuwan in ba su zama laifi a wajen gwamnati ba, Muzammil, ba yadda za a yi kace talaka ya zauna lafiya. Sannan mu tsaya mu kalli hujjojin da gwamnati ta bayar wajen gudanar da wannan tsarin, Muzammil. Na farko sun yi magana cewa yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, suna so su tackling ɗin shi, kamar yadda yanzu dakta ya faɗa kan cewa yana da alaƙa da shige da kuɗin ƙasa da kuma kashe kuɗi da wasu abubuwa. Duk inda aka saci kuɗi za a yi trace. Ka gane? Kaga wannan economic sabotage ne, ana ƙoƙarin a yi tackling ɗin shi. Na biyu shine a yi tackling insecurity, yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa. Ka gane ko? Saboda koda zaka ba ɗan ta'adda kuɗi ko kuma ɗan ta'adda da sauransu ya ce ba a da cash a hannu. Ka fahimta? To amma kar ka manta, Muzammil, a ƙasar nan da gwamnati ɗan ta'adda yake ba da account number da sunan mai account da sunan banki a tura masa kuɗi idan ya saci mutum. Kaga idan har irin waɗannan abubuwan a baya sun faru, to ya kake da tunanin ake so a fake da wannan domin a yi takalin wancan? Kaga ba zai
To amma wannan tsarin zai kashe wancan abin da ake.
Ina zuwa ka gane ana yi, Muzammil. Yanzu bari baka wani misali. Ba kwanakin baya an zo da magana cewa kowa ya je ya yi rijista din katin wayarsa ba, saboda Layin waya, saboda idan an kama mutum a tracing waɗanda suka kama shi, saboda ana magana ana amfani da katin bogi wanda gwamnati bata san wanda ya ba da sauransu.
Layin waya ne. Layin bogi ne ba katin.
Layin bogi, ka gani? To yanzu Muzammil, bari baka wani misali. Wannan abin ya sauya, an daina amfani da waya a kirawo a cinikin mutum. Yanzu fa yaran gwamnati suna can a Kebbi State ana cinikin su naira miliyan 100, an musu farashi ya zama na cewa iyayen yaran sun haƙura saboda sun kai wajen shekara ɗaya da wani abu a hannun 'yan ta'addan nan. Wata ma uwarta ta yanki jiki ta faɗi ta mutu a daidai lokacin da ta ji an wa'yar ta ciki ta haihu, Muzammil. Sun haƙura sun je sun samu babar wanda ya sata akan ta taimaka ta shiga a mai rage. Yanzu ƙasar da ba za a iya kamo wannan mutumin ba, ya kake tunanin cewa wannan tsarin zai sa a daina wancan abu? In har tsarin registration na layukan waya bai sa, Muzammil, an ba mutane wahala a baya, kuma mutane sun karɓi tsarin, Muzammil, gwamnati ita ba ta yi ɓangaren ta ba, Muzammil. To abin kuma shi isa har yanzu maganar ma ta wuce, amma ka ƙara jin ma'ana ma maganar, saboda an zo da tsarin ba a yi tsari ba. Ka fahimci inda abin yake? Sannan magana ta uku, Muzammil, idan gwamnati ta ce tana so ta yi tackling matsalar corruption ko kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, sannan ta yi tackling yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa a daidai lokacin da shi tattalin arzikin da tsaron ƙasar, in kaga an zargi mutum da wannan laifin, to sai dai wanda ba ɗan gata ba za a iya hukuntawa. Misali, mutum ɗaya a Najeriya a yanzu ana masa zargin nan guda biyu shi shi kaɗai, kuma zargin ba ordinary mutum bane wanda bai san kisisi na da kisa tsaro ba, a'a, hukuma ce da take tattara bayanan sirri na gwamnati, Muzammil, wacce duk inda aka ce DSS tana zargin mutum, Muzammil, DSS ba ta zargi sai ta gama tattara bayani na yankan shakku a hannun mutum. Wallahi duk wanda ka ji DSS ta ji ta kama akan abu, to mawuyacin hali ne, ba su tracing evidence ɗinsu ba sun gama. To an zargi mutum ɗaya da wannan laifukan guda biyu wanda aka yi togaciya da su akan cewa za a fito da wannan tsarin domin a magance waɗannan abubuwan guda biyu. Yau mutumin nan gashi nan girbansa ya kai ba za a iya kama shi ba, DSS din ma sun daina maganar, kuma yana shiga fadar shugaban ƙasa, kuma ɗan gatan shugaban ƙasa ne, Muzammil.
Allah ya kyauta.
Ka gaya min tsarin da za a zo da shi zai taimaka wa ƙasar da al'ummar ƙasar a daidai.
Daidai lokacin da laifin da kai wa ƙasar da al'ummar ƙasar ba kowa za a iya hukuntawa ba, akwai ɗan gata da wanda ba ɗan gata ba, Muzammil.
To Allah ya kyauta.
Abin da nake gani shine gwamnati ta yi aikinta. Aikinta shine ta tabbatar cewa tana da tartibiyar niyya a ƙarƙashin gudanar da wannan abin dan ci gaban ƙasar. Al'umma waɗanda suka san cewa ba su da wannan account da sauransu su ba wa abin goyon baya. Idan aka haɗa aka yi wannan aikin guda biyu, to za a samu ci gaba, kuma ci gaban da ake kallo a cikin a wasu ƙasashen ana alfahari da shi, mu ma za mu gan shi a Najeriya.
To Allah ya kyauta. Kwamar ka sha shayi kafin mu je ga Bello Kano. Bello Kano, kayi kaurin suna ko kuma ka shahara abin da ya shafi harkar kasuwancin zamani, musamman da fasahar zamani. Magana ake ta ga batun da Dr. Abdulsalam Kani ya mana bayanai alfanun shi wannan tsarin. Ga kukan da kwamar ya cin hanci da rashawa ya bata tsarin, shi yasa aka samu wannan gaba. Mutane suna kuka cewa abin da ya faru kwata-kwata kamar gwamnati bata shirya ba, musamman ma ta fuskar samar da abin da ake cewa service da network na wannan aikin. Sannan an ce a tuttura kuɗi a menene a menene, abin ya shigo da fasahar zamani. A gefe guda mutane suna kukan kasuwancin su ya fara lalacewa. Kai dan kasuwa ne da kake da fasahar zamani. Yan kasuwa masu irin wannan matsala, menene fasahar zamanin da ta zo da yan kasuwa ya kamata su runguma, kuma ya kamata su yi a ceci harkar kasuwanci a wannan gaba?
Eto, assalamu alaikum. Tabbas wanda ba shi da ilimi na zamani shine zaka ga yana ta kuka kuma an yi an bar shi a baya. Zan magana akan abu guda biyu wanda fuskokin guda biyu ne, daga ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren talaka. Amma tunda tambayar da kamun akan maganar digital economy ne, ya za a yi ka iya rayuwa
Ta ya za a amfane su yan kasuwan mu su tsira da al'umma kuma ya zama to bai asara ba, a dora a samu ci gaba?
To magana ta gaskiya, ita harka ce a yanzu da aka yi automating ɗinta.
Me kenan me automatic?
Automating, an zamanantar da ita, wato automatic, duk wani abu da yake gudanar da kansa. Kamar yanzu in kana da kamfani, in kana da kamfani, ina bacci ina samun kuɗi.
Kawai a tafi,
Ina da kamfanoni kamar guda 10 a internet. Kuma suna nan suna aiki, ko ina nan ko bana nan. Akwai sakatare, akwai virtual assistant, akwai me, kuma yana tafiya ba tare da lallai ni Ta internet, ba tare da lallai ni sai an samu physical intervention, wato kai To ba a ciki.
Ta internet ɗin. Sai ka zo ka yi da kanka a zahiri ba.
To saboda haka gaskiya yanzu yanda harkar digital economy ya canja da kuma ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya da take ƙoƙari a yi globalizing ɗin ita kanta duniya, wato a haɗe duniya ta koma waje ɗaya, yanda kana zaune a nan za ka yi kasuwanci da wanda yake a China kuma buƙatar ka ta biya, ka siya wanda yake buƙata a America buƙatar sa ta biya. Shine ƙasashen duniya suke ƙoƙari a dama da su a ciki, wanda Najeriya tana ɗaya daga cikin memba na ita wannan United Nation ɗin. Kuma shine aka ɗauki priority na tattalin arziki akan cewa lalle lalle dole a yi digitalizing ɗin economy, wato ita tattalin arzikin ƙasa dole a zamanantar da shi.
Ya koma harkar internet.
Kuma an zamanantar da shi, kowa ana so ya koma a nan. A nan ne gwamnati za ta iya sa maka ido duk wani abu da kake gudanarwa. A lokacin idan haraji ya cancanta ka biya, ba za ka ce baka ci riba ba, saboda ta san nawa ka samu, kuma automatically za ta dinga cire wannan haraji.
Wai abin da nake nufi, Bello, wannan tarihi kake ba mu, ya abin yake? Yan kasuwanmu da suke jin mu a yanzu da al'umma da suke kuka da wannan tsarin, ba kuɗi a hannunsu, ba san yadda su ciro kuɗi ba. A wannan yanayin me ya kamata su yi da abubuwan fasaha zamani?
To abin da ya kamata a ce an yi yanzu gaskiya, kamar yadda na faɗa, shine dole za a koma tattalin arziki na intanet.
Ta yaya?
Zan so ka bani misali wace irin kasuwa ce.
Abin da nake nufi, kaga ana magana akwai tsarin su e naira su waye, har ka cire kuɗi da cira, me ya kamata yan kasuwa su yi ta wajen amfani da irin waɗannan abubuwa?
To ya kamata ka zamanantar da al'amarinka. Ba wani wanda zai zo wajenka a yanzu da cewa ya niko kuɗi niki-niki daga wani gari ya zo gari siyan kayayyakin ka. Idan da baka da account number, to yanzu ya zama lallai dole ka buɗe account number ya kasance kuma
Matakin farko dole duk kowa ya samu account number.
Yawa, kafin
Ma'ana kamar yadda dokta ya faɗa, kowa ya koma banki.
Kafin ka samu account number, dole sai kana da digital identity, shine national ID card. Shine wanda hukumar nan ta yi wa 'yan ƙasa rijista ake kiranta NIMC, dole ta kasance ta baka shaidar lambar ka ta ɗan ƙasa.
A nan ne ake ba da wata lamba da ake cewa NIN number ko?
Dole ya kasance kana da NIN number. Bayan NIN number kuma dole ya kasance kana da BAN verification number. Ita kuma wannan BVN ita kuma wannan Central Bank ce take bayar da ita.
BVN kenan.
Wannan abun guda biyu kawai ya ishe ka a yau ka fara yin sana'a, ka buɗe account ɗinka inda zaka dinga karɓar kuɗi, kai ma kana ba wa mutane kuɗi akan kowace irin sana'a da kake ciki. Kuma ya kamata mu gane cewa zamani ya riga ya zo ya kuma wuce, cewa yanda ake gudanar da al'amuran kasuwanci a da ya riga ya zama tarihi. A yanzu sabon salo ne wanda lallai ya kamata sai ka mallaki wannan. Idan kuma babban business ne da kai, dole ya kasance ka wa business ɗinka rajista. Ita kuma ana rajistar nan ne da wannan hukuma da ake kiran shi Corporate Affairs Commission. Saboda haka Corporate Affairs Commission za ta baka wani abu da ake kiran shi kuma TIN number. Wannan TIN number din kuma shine ya baka identity na kai kasuwancinka ta inda ya dace. Dole ya kasance kana da kamar website, dole ya kasance kana da accounting, ya kasance kana da irin waɗannan, dole ka.
Ka zamanantar da harkar. Abin da yasa nake so ne magana anan shine ni dan arewa ne, kuma na san irin nisan da aka yi mana idan aka zo maganan irin wannan harkar. Da duk wannan batun da nake lissafi, wani yana nan yana ji kamar ina yin Larabci ne ko ina yin Chinese, saboda shi ba a faɗa abin da ya shafe shi ba. Babban ya samu matsaloli ne cewa ba mu yi karatun zamani ba. Magana ta gaskiya, a yanzu matsaloli za su kasance sun zo da yawa, saboda kai an tilasta ka ka hau kan tsarin da kai ba akan haka ka taso ka tarar da iyaye da kakanni suna yi ba. An tilasta ka ka buɗe account, wani zai zo ya maka fake alert transfer, ya turo maka kuɗi, kaga an turo maka sako, ka zata cewa kuɗin ne suka shiga asusunka.
Ta yaya za a gane wannan ba na gaskiya ba?
Shi ma ilimi ne na daban.
Wai ka haska mai sauraron mu.
Ok, a yanzu idan har kana so ka san cewa alert ɗin da aka turo maka ba na gaske bane, da can ai ka san nawa ne da kai a asusunka, sai aka ce an turo ma, idan na da ₦850,000, sai ka zo ka saya kayan ₦25,000, sai na ji alert, ko ba haka ba? Na duba, ai ya kamata in ga balance ina zama 875,000.
Ya karu.
To a nan za ka iya ganewa ya aka yi aka turo maka, aka san balance ɗinka a cikin account ɗinka, da in an sa 15,000 za su shigo. Number two shine bai san me kake da shi ba.
Tunda shi wanda ya turo bai san me kake da shi a
Na biyu kuma, bankin da kai kake rijista da shi su ne suka turo maka alert.
Ya ake gane saƙon na banki ne?
In kana amfani, akwai abin da suke kira da shi number ID. Kowane banki zaka ga da sunan bankin, ko da baka saving number bankin a wayarka ba, in an turo maka sako zaka ga an rubuta sunan bankin a sama. Idan First Bank ne ko Access Bank ko GT Bank, zaka ga in da su kake yin banki, to zaka ga cewa alert din daga wannan bankin ya zo. Batu na huɗu kuma shine akwai email. In baka da harkar email ɗin nan, to akwai checking balance da zaka yi. Idan da USSD ne, zaka danna *737 ka duba nawa ne a cikin account ɗinka kafin ka saki kaya. Kada wani ya zo wajen ka ya ce na maka alert, ya azazzale ka ba tare da ka tabbatar cewa kuɗin nan ya shiga account ɗinka ba, ka ɗauki kayanka ka bashi. Wannan kuskuren shi jama'an mu za su ta yi saboda rashin ilimin da muka tsinci kanmu a ciki. Kuma yanzu ya zama ba tare da mun shirya ba, canji ya zo ya same mu. Wannan al'amarin, banda wannan account ɗin da ake buɗewa, akwai kuma batu na e-naira. Ita e-naira ita ma kuɗi ne na wannan zamani da aka fito da shi, wadda take daidai da irin wannan kuɗin da yake account. Wannan kuɗin da yake account, ita kuma babban bankin tarayya na ƙasa, Central Bank, ta fito da e-naira. E-naira ita ma naira ce, amma fa electronic naira, ta kuma sha bamban da shi wannan naira da muke amfani da ita muke ganin alert.
Me bambanta su?
Bambanta sun shine wancan an ɗora shi ne akan tsari na zamani da ake kiran shi blockchain. Ita in an maka transfer ta shiga, ba wanda ya isa ya dawo da wannan kuɗin account ɗinka sai idan kai ne ka yadda ka tura mutum. Saboda akwai characteristic na kuɗi, in ka ɗauki abu ka bayar sai da yadda ka, ba haka kawai amma kutse cikin account ɗinka a ɗauke maka kuɗi ba. Zan fi jan hankalin waɗanda su ba su saba da kuɗi ba, musamman kuɗi na intanet, idan za su yi da e-naira.
Kana ba mutane shawara kowa ya koma e-naira.
E-naira is irreversible, wato kaga ana maka fake alert. Idan aka turo maka, sai ka je zaka ciri kuɗi a banki, sai a ce an sace wannan kuɗi.
Ya mutum zai koma kan tsarin e-naira?
E-naira ita kuma akwai code da Central Bank ta bayar da shi automatically da lambar wayarka. Idan ka danna wannan code din, wanda kafin mu gama wannan program din zan buɗo maka in gaya maka, ka gaya wa al'umma don su yi amfani da shi. Shi idan aka ce an turo ma kuɗi, it's not reversible, wato kuɗin ba
In dai aka turo, ba a cewa ya koma.
Ba a cewa.
Dole sai ya zo.
Dole ya zo. Kuma shi is on blockchain, wato transaction din da settlement din yana faruwa ne instantly.
A take.
Yawa, ba kamar yanzu ba da zaka tura, idan bankin ka yana da matsala, dan tura maka, banki na bai da matsala, to amma kuɗin ya kwana 3 bai zo wajen ka ba. Waɗannan su ne matsalolin da ake da su. Kuma a matsayin Kano da take cibiyar kasuwanci, ina kira da babban murya cewa an mana fintinkau a ilimin zamani da kuma ilimin kuɗi da kuma sanin ya ake sarrafa kuɗi. Masu kuɗinmu, ku tattara ku ɗan canja hankalinku a shigo harkar financial technology, saboda yanzu duk wani kuɗi da kuke mu'amala da shi da 'yan na'urar da kuke yi, ba al'umman nan wajen bane suka yi, wasu ne wanda muke kallon sa a matsayin kishiyoyinmu su suka yi. Kuma yanzu ga baki ɗaya tattalin arzikin garinmu ya riga ya koma kansu.
To idan mun dawo ka gaya mana menene financial technology kuma ya ake shigarsa. Amma kafin nan, Dokta, baran dawo kanka. A halin da ake ciki, mutane suna cikin ɗimuwar ya zasi, musamman masu ƙananan masana'antu, ya za su koma kan tsarin abin da ake cewa digital economy. Ta yaya za su bar wancan tsarin na gargajiya a koma kan wannan tsari da gwamnatin tarayya ta zo da shi, a runguma a tafi gaba ɗaya ba tare da ƙananan sana'o'insu sun jikata ba?
Ka san shi Malam Bello saboda babban ɗan kasuwa ne, ya tara kuɗi, digital ɗin ma ya kasa fassara mutane da Hausa. To tattalin arziki na fasahar zamani, amfani da fasahar zamani, intanet da abubuwa masu kama da haka, kusan duk abin da ya kamata mutane su Ji na me ya kamata a yi, Malam Bello a aikace ya faɗi. Kawai dai ƙari akan wannan abin, yanzu kamar yadda yake faɗa, Kano cibiyar kasuwanci, a Kano kake da BUA, a Kano kake da Alhaji Aliko Dangote, Ɗantata da makamantansu da waye. Amma ka kalli waɗannan microfinance banks ɗin nan, kamata a ce a kowace ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomin 44, aƙalla muna da su guda goma goma ko guda biyar. Amma an gaza. A shekara ta 2019 a watan June, a ita dai muƙalar Professor Kingsley Moghalu ya faɗi cewa gaba ɗaya Najeriya microfinance da ake da su guda 1,023, amma a arewacin Najeriya gaba ɗaya 200 muke da su da 88. Kaga kudancin Najeriya suna da kaso 80, muna da kaso 20.
Ba sa aiki su ma.
Na dai farko mu sani wannan tsarin ta Bature has come to stay. Wannan tsarin ko muna so ko ba ma so ya zo ya tabbata.
Ya riga ya zo sai
Shi yasa kamar yadda na faɗa, dole mu tashi tsaye wajen koyar hanyoyi da dabaru na zamani na yadda za ka yi mu'amala da kuɗi ba tare da ka riƙe tsabas ba. Yanzu wayan nan ba fa kowane transaction ne aka ce sai ka kunna data ba. Yanzu masu ƙananan sarrafa kuɗi 5,000, 10,000, ba sai da data a wayarka ba. Ka je banki su koya ma, ka kira ɗanka zai koya maka, ka je gun makoci, wajen aboki za a koya maka. Sanda muka yi shirin nan da kai na faɗi cewa dan Allah dan Annabi mutane su kwantar da hankalinsu, wannan tsarin da CBN ta kawo kwata-kwata bai shafi duk wani abu da yake transfer ba. Transfer ko ta biliyan nawa za ka yi baka da matsala. Ita kuma gwamnati da CBN, tunda kusan su ne gwamnatin al'umman Najeriya, ya kamata a yi musu adalci guda ɗaya. An ce duk mu mai da tsofaffin kuɗi banki, to mun mayar. An ce mu jira 15 ga wata sabo zai fito, to 15 ga wata bai fito ba har ƙarshen Disamba ɗin. Kaga a nan wajen shine zaka koma kan wancan sashe na 23 cikin baka cewa babban banki nemi izinin shugaban ƙasa za ka yi recalling ɗin tsohon kuɗi, to ya baka izini. Amma in za ka janye tsohon kuɗin 200 500 daga hannun mutane, ka ba su reasonable notice, wadataccen lokaci. Tunda yanzu babban banki ne ya gaza, tunda sanda ya je Daura na ji shi da yake magana da 'yan jarida cewa yanzu haka cash CBN ta karɓi tiriliyan 1 tsofaffin kuɗin nan da aka da suna sorting, sannan bankuna sun gaya musu akwai wata tiriliyan 1 a hannunsu.
Kuɗi tsaba.
Kaga yanzu idan ka kalla da kaso 85 ne a watan September shekara ta 2022, kaso 85 na money in circulation a Najeriya yana gida da hannun 'yan kasuwa. Amma yanzu a watan June ɗin nan kaso 11 ne a hannun mutane.
Wai duk
January ba kuɗi ba, ma'ana mutane sun yi complying. Ka gane?
Haka ne, sun bi doka.
Ai abin da ake nema tiriliyan 2 ce da biliyan 730. To yanzu mutane sun mai da tiriliyan 2 a cikin kuɗin. Abin da ya sa yanzu ɗin ita wannan biliyan 700 ko 900 take a hannun mutane, saboda to ai mun mayar ba tsohon ba sabon. Yanzu a nan muka yi shiri akan bankin arewacin Najeriya.
Ƙwarai.
Sanda aka rufe shi na faɗa mana yana da rassa guda 90. Wa'annan manyan namu wanda duk yanzu fa duk manyan nan da kaji suke tsitsitsi ko majalisa fa, saboda abin ya taɓa su ne, saboda za a hana su samun zunzurutun kuɗaɗe da za su je su hada-hadar zaɓe. Wannan shine kakka daɗa kakka rage, domin inda gaske ne dan al'umma ake da sai ka ce sanda aka zo aka samu diddala ɗaya ana canza ta akan 195, yanzu ya kai 115. Akwai wanda a cikin ya fito ya magana da aka zo a 2015 bashin Najeriya tiriliyan 15, yanzu ya kai tiriliyan 42. Kun fito kun yi magana? Of recent kwanan nan da aka ce za a ce fanar da tashoshin wutar lantarki guda biyar, kun fito kun yi magana? 2015 matalauta mutane miliyan 80, yanzu miliyan 133, sun karu da miliyan 50. Kun fito kun yi magana? Sai yanzu ne zaka ji wani gwamna daga gwamnonin arewa wai yana wai wannan dokar mu ba a tuntube mu ba. Yanzu ne zaka ji wai dan takarar shugabancin kasa kana faɗa al'umma wai wannan tsarin an yi ne dan a kada ni zaɓe. Oke, kanka ka sani, ba ta talakawa kake yi ba. Shi yasa a nan wajen, Malam Muzammil, miwa babban bankin ƙasa adalci. Bayan ƙari na kwanaki 17 da aka yi, to babban bankin ƙasa ya ce a sanda al'ummar Najeriya ga wasu matakai da aka ƙara fito da su don sauwaƙa al'umma. Na ɗaya daga ciki, an ba wa bankuna umarni wajibi ne adadin kuɗin Da kuke karɓa daga CBN kullum, akwai kaso da aka ce ku sa ATM, akwai kaso. Yanzu CBN ta tura mutane, ina jin 30,000 ko 36, suna nan suna shiga karkara, ana wayar da kan mutane, kuma ana zuwa, baba mai sai da yalo, nawa ne kuɗin ka? 10,000, ba mu tsofaffin, ga sababbi, shine currency swap din. Ana nan ana ta gudanar da wannan aikin. Abu na biyu, duk wanda yake kishin al'umma, yanzu kamar magana da kamar za su yi cewa akwai waɗanda an gano an ɗau kuɗi kaza a ba su, to bankin ƙasa ya ce a yanzu a wajensu da wajen NFIU suna da ƙididdiga na duk wani kuɗi da aka ba kowane banki.
Comrade.
Yanzu inda za ka ɗauko 1,000 yanzu ka ba ni, in aka ɗau hotonta aka tura CBN, za su faɗa maka cewa wannan kuɗin nambar sa ta faɗa cikin kuɗin da aka bawa First Bank ga misali, ko Bank A ko Bank B ko Bank C. Saboda haka duk wanda yake da hujja, a yanzu akwai bankuna guda uku suna nan ana bincike a kansu. An gano wasu manajoji da ma'aikatan banki suna ba da miliyan 10 ana ƙara musu miliyan 1, ana ba su miliyan 11. Shi yasa muka ce mu ma fa al'umma muna da gudunmuwa da za mu bayar. Sannan mutanenmu daga 2015 zuwa yau miliyan 1 ba taɓa shiga account ɗinka ba. Wani ɗan siyasa ya amfani da kai ya ce je ka ga miliyan 10 kai banki a sa account ɗinka. To ka sani a kama yi EFCC da ICP sun ce suna nan suna tattara wayannan bayanan ɗaya bayan ɗaya.
Kan mutum ya Za su bibiya.
Ala gafarta malam, bismillah. Tun daga 2015 to date miliyan 2 ba taɓa shiga account ɗinka ba.
Ya ka samu
Ya muka ga miliyan 10? Saboda haka ta su Malam Bello, KYC ko know your oh, wannan sai to a wannan abai customer mu a mu ce know your client, ko ba ka ba?
Know your customer. Compliance.
Ka san da wa kake mu'amala.
Wanda ka tabbatar da wanda ya sa maka kuɗin aka kira ka, zaka yin bayani. Saboda haka babban bankin ƙasa ya ɗauki matakai, kuma hukumomin tsaro, ai haka kwanan nan DSS akwai wanda suka kama shi. Yasa mu ma al'umma mu fito mu ba da gudunmuwar da ya kamata a bayar.
Gudunmu.
Ita kuma gwamnati muna faɗa, in dai dan al'umma ake yi, to tun da 15 ga wata ba ku fara ba da kuɗi ba, har yanzu kuɗin nan bai wadata ba, to da Allah reasonable notice ɗin nan a ƙara wa'adin. Ku kuma majalisa yawa na
Zan shigo cikin magana ne. Maganan abin da yasa zan shigo, ba lalle maganan yayi kowa daɗi ba, cewa duk sanda ka ɗauki kuɗinka ka kai banki, ba fa ba ta baka kuɗinka ba ne, tana sama kuɗinka a cikin account.
Na'am.
Saboda haka wai sababbin a ɗauka a dinga bayarwa a wajen gwamnati ci baya ne.
Ita a gurinta. Wannan shi ne dalilin da sa aka riƙe kuɗin kenan?
Saboda dama babban shi yasa yanzu ai ana so a mai da ₦1,000 nan ta zama tana da daraja. Kuma yanzu in ka shiga cikin gari, in ka fito da ita yadda ka san ka fito da gwal, ko ba haka ba? Saboda haka kuɗi ya zama daraja, yawansa a kasuwa shine zai sa bata da daraja. Jama'a idan suna cikin wani mawuyacin hali da ya zama lallai gwamnati ta taimaka ta agaza musu, ta shigo cikin al'amarin nan, ta kuma nemo hali na gaggawa, saboda wannan kukan da muke a arewa ba shi ake a kudu ba. Saboda ba kudancin Najeriya already tintin yana da bank account, kuma transaction ɗinsa yana yi lami lafiya. Kuma duk wannan matsalar da aka samu a yau fa akwai wanda shi fa bai da wannan matsalar fa.
Bai santa ba.
Gaskiya ne.
Lafiyarsa kalau. Amma ka shiga yanzu ko almajiri yau ka gani juma'a kana so ka bashi sadaka, baka da kuɗin da zaka ɗauka ka bashi. Kowanne babban mutum a jihar nan shi ma yana cikin wani mawuyacin hali. Amma fa a gaya musu gaskiya cewa fa ba za fa a koma bara ba.
Ba za a koma ba.
Ba za a koma ba.
Saboda haka wai kuɗin din yanzu pressure da kawai gwamnati.
So kaga yanzu kenan Malam Bello, mutane almajirai ku je ku buɗe banki.
Almajiri ya buɗe account.
Yan ajedeta su buɗe banki, me sai da rake je ka buɗe banki, me yankan farce.
Tabbas. Kuma idan kai entrepreneur ne a Najeriya, to dama ce you have to create opportunity for people.
Ka gane dan a zo, ka gane ai maka, ka gane ka gane ai, ka gane ai, ka je dan ka amfana da abin da ya kamata ka amfana.
Technology.
Kun wannan fa abin da ake ba, kaga inera ɗin nan, nan fa za fa a tafi ƙarshe fa.
Ai za mu da nuna mana yadda ake yin ta.
Ka gane ko wannan abin mutane ko ana so ko ba a so, yadda duk kake gani a ƙasashen duniya, ai yanzu riƙe kuɗi a hannu ai ƙauyanci ne.
Ko ba
Me sai da rake je ka buɗe account, mabarata ku je ku a baka ji wasu masu bara ba abin da zai bara ba.
Idan da akwai
Ka gane ai, ka gane ko?
A zan dawo kai mun bayanin naira ɗin.
So saboda haka abin da muke faɗa, wajibi ne mutane mu karɓi wannan canjin da aka zo.
Bari Dakta ya sauka.
Ita kuma gwamnati ko babban bankin ƙasa, dan Allah dan annabi, matsalolin bankin sector ko industry wanda ya haɗa da ƙarancin bankuna a ƙara su ko ina, ƙarancin ATMs a ƙara su, waɗanda ba su aiki a canza su, wannan turn around maintenance ɗin, ka gane, a gyara su.
in gaya ma a tsaya ka baran shigo abin da zan shigo ATM ma tsohon yayi ne.
Na
Shi ba za a daina?
An shiga cashless baya cikin amfani.
Ai ka gane kan ka gane ba kamar ba zan baka dama, a wai kan ka bashi amsa gaba ɗaya.
Malam Bello, Malam Bello, listen to me. Ina zuwa Dakta, bari ma gaya maka wata magana. Shi fa magana cashless ɗin nan fa da yake magana, yadda yake magana fa ba haka yake ba fa.
A wai ni abin
In totality a ce ba za a yi amfani da tsabar kuɗi ba bai yiwuwa.
a ai dama ba zai yi ba.
A ƙasashen da suke wannan abun ma yana yiwuwa. Wato ka gane wani abu, Malam Bello, maganar ka haka take, ka gane ko?
Amma ka gane wai abin ni ma ina wuya on the same page da kai. Abin da ma nake son na ce, ai shi ma ba ana nufin kwata-kwata ba, a so Ke koma kaso 10, amma
Yawwa,
Zaga wasu.
babban tashin hankali ne a ƙasar da gaba ɗaya fa kuɗin in circulation tiriliyan 3 da biliyan 230. A ce al'umma sun ɗau tiriliyan 2 da biliyan 730 kun ajiye a gida, kaso 15 ne fa a bankin sakta fa, biliyan 500, ka gane? To yanzu gashi tiriliyan 2 ta dawo. As of yesterday, a bankin sakta daga biliyan 500 yanzu ana da tiriliyan 2 da biliyan 400. Kaga wannan ci gaba ne, kuma wannan ya nuna maka cewa matsalar ba ga mu bane mabiya, ba ga talaka. Ai shi yasa yanzu na ce babban bankin ƙasa, bankuna a wadata su, yanar gizo-gizon da bankuna suke amfani da ita a gyara su.
A dawo da ƙarfinsa.
Bankuna, ku yi ƙoƙari ku ba da kariya ga kuɗaɗen mutane da ke ƙarƙashin kulawa kula ku.
Gaskiya ne.
A nan muka yi test ɗin wani banki, bai fi wata ɗaya baya ba, aka wayi gari a gabana wani tsoho ya faɗa a bankin, an
Tabbas.
Subhanallah.
ɗebe mai kuɗinsa.
Subhanallah.
Ka je cira, an wannan, an wannan, amma mutane su gane matuƙar muka yi haƙuri, kowa ya abin da ya dace da ita gwamnati da mu al'umma, to ina mai baka yaƙinin mu al'umman ne za mu fi cin gajiyar.
Kaga mutane za su samu shakku a zuciyarsu. Za ta fi amfana. To Allah ya kyauta.
Ba ruwanka da matsalar cash handling, kana cikin ɗakinka za ka yi duk abin da kake son kai. Saboda haka wajibi mutane kowa ya tashi tsaye ya buɗe asusunsa.
Allah ya kyauta. Account.
Ke kuma gwamnati, matsalolin da suke damun bankin sakta waɗanda kowa ya san su, a tsaya a magance su. Ko 'yan majalisa, ai kaga da ya je gaban nasu, har yanzu sun ce sun yi watsi da wannan extension na kwana 17. Sun gaya mai dole sai abu ɗaya, wai ya je biyayya da sashe na 20 3 4 5 cikin baka. To shi na huɗu cikin ai wai misali dai, shi sashe na 20 4 cikin baka, kawai abin da ya faɗa, duk wanda aka same shi ya jabin kuɗi, to za a ɗaure ka wanda bai gaza kai ya zama ƙasa da shekara 5.
Ai dakta ai ya ba su ansa.
Shi kuma 5 cikin baka, abin da ya ce, duk wanda aka ba shi legal tender, kuɗin da aka halatta a karɓa sai ka ki karɓa, to ɗayan biyu, ko a ci tararka 50,000 ko a ɗaure ka wata 6. To a nan wajen sai ka ce waɗannan abubuwan guda biyu ba su da alaƙa da abin da muke magana akai.
Da wannan magana.
To wace ba za ka karɓi legal tender ba?
Ana karɓa.
Saboda haka a tsaya a abin da za in dai dan al'umma ake yi. Sannan kamar yadda Malam Bello ya faɗa, mutane fa ku sani fa yanzu kuɗin da aka buga ɗan kaɗan ne, ai ko tiriliyan 1 ba a buga ba. To in aka buga me kenan?
To me amfanin kenan? Ba abin da aka
Eh, gaskiya ne.
Me kenan? Ai kashi da za a tafi.
Kwabar ka kwaso wasu maganganu.
Wato ni abin da nake magana, Muzammil, shi ne a daidai lokacin da NBS aka yi, ba iya NBS ba, akwai hukumomi da dama suka ba da multidimensional assessment kan cewa fa ga halin da ake ciki na ƙasa.
Eh.
To yana da kyau a sa ido, sa ido ba na wasa ba a tsarin da ake gudanar da abin nan. Idan aka kau da kai ba abu waɗansu matakai da shawarwarin da aka ba da ba akan wannan tsarin, maimakon tsarin ya magance waɗansu abubuwa da muke magana, Muzammil, zai ƙara su. Kamar abin da na faɗa a baya kan cewa ana magana cewa wai wasu suna magana kaya sun fara sakowa, ba sakowa suke ba, a'a, karyewa suke yi, saboda masu shi sun kai magaryar tikewar da ba yadda za su yi, dole su karya su samu abin da za su yi wata buƙata. Wannan kuma ba abu ba ne da'imi, abu ne wanda yake da takaitaccen lokaci, za a dawo gidan jiya. Amma alamu sun nuna al'umma sun riga sun yi sashin su, sun yi ɓangaren su, mahukunta ya kamata su yi ɓangaren su. Ina ƙara jan hankali, wannan tsarin na ayi komai ba komai ya kamata a wannan lokacin, in ma da an zuba ido yan gata sun ci karansu ba babbaka, yanzu an zo gabar da inda ana tausayin al'umma za a yi abin da ya kamata. Ba dalilin da zai sa a wannan yanayin a zo mu ga kuɗi jaka jaka ana watsa su akan titi, ana biki, ana irin waɗannan abubuwa. Kaga akwai shakku akan irin magana da ake, ta ina aka suka samu? Gashi nan a kafafen yada labarai, gashi nan a wurare da dama.
Akwai wata magana da Bello Kano ya faɗa da cewa matsalolin nan a arewa ne za su fi tasiri.
Dole to ai yanzu misali, ai abin da muka ango shine ba wani dalili yasa za su fi tasiri a arewa ba, saboda shi kansa talaucin da ake magana wajen miliyan 133 suna cikin fatara a Najeriya, ai kusan kaso 60 na wannan al'ummar ai suna arewa, Muzammil.
To me kuka hango? Eh.
Shi yasa shi mutumin da ya samu kansa a cikin yanayin da yana rayuwa a naira 500, 600, 400, 300, ka gane ko, wani kwakwa yake saida, wani gyada, taron waɗannan mutanen suna wani yanki, Muzammil. In ka mai magana account ma zai ma dariya, wanda ya kamata ya yi, amma me shi gaba ki ɗaya duk wani abu da ya shafi ci gaba baya tunanin kansa. Duk mutumin da aka ce maka yana below line of poverty, yana ƙarƙashin fatara, kar kai tunanin yana da wani tartibin tunani da zai yi wa kansa tunanin ci gaba ko al'ummarsa. Dole al'umma sai an yi taimakekeniya, musamman a wannan yanki namu na arewa. Akwai mutanen da kai karan kanka ma zaka je ka kai su bankin, ka ja su ka je kai musu, don wallahi ba za su yi ba. Ka gane ko?
To a wannan gabar me ya kamata a yi a arewa?
Ya shi ne na gaya ma abin da ya kamata a arewa, dole ne sai an yi division of labor. Wannan ita ce, dole sai an raba ayyuka.
A raba ayyuka. Kamar yaya?
Mai guga a unguwarka, mai sai da kwakwa, mai sai da gyada, mai sai da irin mun gaya ma, akwai mutanen da sun yi losing control. Dole sai al'umma mun tashi mun taimaka musu don mu yayyafa wannan abu ruwa.
Ta yaya za a taimaka musu?
Yadda za a taimaka musu, ka bibiyo su, wani ka buɗe account? A wallahi ba zan buɗe ba, zo mu je, ni zan tsaya a bar gaya ma.
Wani dalilin da yasa ba zai buɗe ba, ya ji an ce in kai transfer sai an ɗaukan ma naira 30 ko naira 26, in aka turo ma sai an ɗauka. Wani gabaki ɗaya ma in ka ɗaukan masa naira 20 shi ka karya shi. To saboda haka ga Bello Kano zai bayanin e naira ɗin nan, ka gane, da sauransu. Sannan sai an yi division of labor kamar yadda na gaya maka, sai ka bibiya mai sai da gyada, mai sai da kwakwa, ko kwakwa kaga mutum yana sai da, ina yawan kafa misali da kwakwa, ka san ina cin kwakwa, ka gane ko? Shi yasa ina tausayin su saboda gabaki
In ka ce kana cin kwakwa wace sai ga dakta.
A to wannan ka ƙyale dakta ne, ka gane ko? In na ga mai kwakwa, in na ga jarin nasa gabaki ɗaya da yake Muzammil, ina tausaya masa.
Amma ya kamata ya buɗe account.
Ya kamata. To ai wannan ba zai yi je ya buɗe da kansa ba.
Ka ce ai division of labor.
Akwai wanda in ka mai magana waya, wallahi dariya zai ma. Da me zai Wasu kenan wanda yake ana gaya maka wanda jarin ƙwallon bai fi guda biyu ba ne ya samu mai bi bashi da sauransu, suna da yawa a nan arewa.
Da yake da waya.
Wato ka gane wani abu, akwai abubuwan da ya kamata a ce an yi tackling musamman arewacin Najeriya kafin wannan abun ya ce wannan, ka gane ko? Mu yanzu na gaya ma abu ɗaya ne zai magance wannan abun arewa. An kai gabar da sai ka yadda matsalar wani tawace.
Wallahi talaka.
Ka gane?
In ba elite ɗin gari ba, ba iya warware wannan matsala, saboda shi talaka ai Allah ya turo shi ne a ƙarƙashin elite. Babban matsalar shine manya-manyan 'yan kasuwar mu.
Wato Bello, mun da shi fa talakan
Bara kuma ne sauka da gwanin saboda idera ba mu da lokaci.
irin Talakawan da ake magana su fa yanzu fa ya kamata ka gane a cikin rukunan talauci nasu ofisa ne. Ina gaya ma mutum yana rayuwa a naira 300, 400 in ka iya, wato ka gane ko? To irin waɗannan ne ake magana sun kai miliyan 133 a cikin mutum miliyan 200 na Najeriya, kuma a cikin su wajen kaso 60 da wani abu suna arewacin Najeriya, ka gane ko?
To Allah ya kyauta.
Dole ne wajen fito da policy gwamnati sai ta yi aiki da hankali da ilimi da wayewa, kuma ta yi aiki da ƙwararru.
Allah ya kyauta.
Dole ya zama da cewa wajen fito da tsarin akwai professional touches sosai da sosai yadda ya kamata, musamman tsarin da ya shafi mas'alar tattalin arziki a Najeriya akwai matsala. Shugaban kasa ba matsalar tattalin arziki ba ne, sannan kuma an ɗauko wanda aka ba ya jagoranci harkar tattalin arziki a ƙasa lauya ne, shi kansa CBN gwamna ba masanin tattalin arziki ba ne, ka gane ko? Sannan kuma a'a, babu wasu tartibi waɗansu mutane da aka ɗauko Muzammil waɗanda ake karɓar shawarar su, kusan kwamitin da aka yi a baya ma shi da babu duk kusan wannan. To saboda haka ci gaban duniyar da ake magana akai yana tafiya ne da ƙwararru, saboda magana ake ta ilimi, magana ake ta wayewa.
Allah ya kyauta, Allah ya sauƙi.
To in ka ɗauko mutumin da bai san abu ba ka ce shi zai jagoranci wannan abu, kamar ka ɗauko mutumin da bai taɓa tuka mota ba ka sa giya ka ce ga totir ya taka, zuwa za a daki bango.
To Allah ya kawo sauƙi, comrade.
To dole sai mun yi sai mun yi aiki da
Allah ya kawo sauƙi, mun riga mun cinye lokacin. Bello Kano, ka ce e naira ba a cire kuɗi in zaka tura wani kuɗi.
Na'am.
Talaka zai saurin rungumar wannan tsarin. Ya ake sauke manhajar e naira mutum ya hau kan wannan tsari ya ci gaba?
Ok, shi idan mutum yana da waya tsohuwar yayi wacce ba Android bace ko kuma ba S zamani bace, zai amfani da *997# zai danna, to a lokacin zai iya creating ɗin wallet ɗinsa da kuma lambar wayarsa. Amma abin da ake so mutum ya tabbata da lambar wayarsa ne da ya rajista. Automatically ya hau kan tsarin e-naira. E-naira kuma ba kuɗi bane na banki, wato kana mu'amala ne kai tsaye da kuma Central Bank. Ita Central Bank yanzu ita ce bankin ka. Saboda haka ba za ta dinga cajin ka kuɗin alert ba, ba za ta dinga maka wasu caje-caje na maintenance fee da sauran bankunan da suka gaza suke irin wannan ba. Kuma ɗaya daga cikin dalilin da yasa ita Central Bank ta ɗauki wannan mataki shine for shekaru da dama da yawa tana da manufofi na kawo canje-canje da tsari na ci gaban harkar tattalin arziki da kuma yadda za a yi mu'amala da kuɗi. Amma waɗannan bankunan su ne suke kawo mata naƙasu. Shi yasa ita ta gariya ta ɗauki gabaran cewa bari ta shigo da kanta ta yi da kanta.
Idan ta yi wannan na buɗe a wallet, idan ake cewa wallet, ɗan asusu na ƙarami, ya zan tura kuɗi ciki?
Na'am. Na'am. Shine idan ka danna *997 zai baka dama. Idan da kana da account, to already za ka yi creating account, shine number one. Za ka danna *997 zai baka number one, sai ka yi creating ɗin account number ɗinka. Za a tambaye ka duk abubuwan da ake da buƙata ka tabbata wannan simple account ne, BVN number ne kawai, sai phone number, zai maka creating ɗin account. Amma idan wayar ka 'yar zamani ce wacce ake kiranta yayi Android ko iOS, za ka je Apple Store ko kuma Play Store, za ka sauke manhajar da ake kiranta Speed Wallet. Ita ce wannan ta CBN wacce ta bayar cewa kai you are on your own. In dai kana da BVN number, to za ka zama kai kai ne, ba ruwanka da zuwa wani banki, kuma kowaye zai iya karɓar kuɗi daga hannunka, kuma babu wannan cajin, because kamar yadda kake wannan mu'amala da kuɗi naira ta takarda, ita ma haka ake mu'amala.
Nawa ake iya sawa asusun e naira?
Ake sawa shi.
Okay, Yanda ake sawa, idan kana da shi, idan kana da kuɗi a cikin asusun bankinka, za ka ɗauko shi daga wannan asusun banki.
Kuma ya ake sawa? Ta yaya?
To idan ka danna *737 ko kuma kai
Idan application kake da shi fa?
Idan application kake da shi, za ka yi linking ɗin wannan account ɗin. Za ka yi linking za ka yi linking, baran sauka tukunna.
To fara ba mu wancan ɗin sai mu da To.
Za ka yi linking ɗin wannan Speed Wallet ɗin naka da BVN number ɗinka. Idan kana da kuɗi tsohon yayi wanda yake zaune a hannun bankuna, za ka iya ɗauko shi daga wannan account ɗin ka dawo da shi Speed Wallet ɗinka, wanda shi kuma na Central Bank ne. Daga wannan account ɗin kuma duk inda ka je za ka yi mu'amala. Shi ma wanda ya creating account ko ya yi maka displaying, wato.
To ya nuna wannan tagiyar da ake kiranta QR code, ka yi scanning ta kyamarar waya ka harba masa kuɗinsa, ko kuma ya faɗa maka account number, lambar wayarsa, za ka iya tura masa kuɗi, kuma nan take zai ga alert cewa kuɗi ya shigo wannan lambar wayar. Wannan lambar wayar kuma dama tana da account da e-naira, saboda haka kuma za ka iya mutum transfer. Wato ita wannan *997 ɗin da na gaya maka, wato ita ce shakundum. Akwai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da idan ka buɗe kowanne ya maka bayani, ko kai cikin balance ɗinka, ko ka tura wa ɗan uwanka wanda yake da e-naira wallet, ko kuma ka tura wa wanda wani banki kake so a tura kuɗin su je. To
Da gaske ne e-naira ba za a iya tura kuɗi ba sai mai e-naira?
E-naira za ka iya tura kuma wanda yake da kuɗi a kowane irin banki.
Za ka tura kowane account na banki.
Kowane account.
Waya wacce ba Android ba fa?
Ita ma in ka danna *997, ai ita na fara yin bayani. *997# za ta ɗauke ka ta kai ka ka je kai mu'amala. Kaga wannan ba Android bace. Idan kuma Android ce, to za ka shiga cikin manhaja ana kiranta Speed Wallet. Bayan ita akwai Merchant Wallet, wannan na 'yan kasuwa ne, za ka buɗe shagon ka number 1, number 2, number 3. Kuma akwai wata dama da take ciki na kishin Najeriya cewa duk wanda yake da sha'awa ya samu kuɗi a wannan harkar, za ka iya signing up a matsayin ka na merchant. Duk wanda kaga a unguwarku ba shi da account, to ka buɗe masa account. Kai dalilin ka buɗe masa account, Central Bank za ta baka kyautar ₦50.
To Allah ya kyauta, ina ga a nan za mu karkare shirin. Dokta, saboda ne lokaci, sai dai mako mai kama idan Allah ya kai mu.
To Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Assalamu alaikum.
Kamar Bello ba sai fage, sai mako mai kama idan Allah ya To Malam Bello Kano, muna godiya.
To Allah ya kai mu, Malam Muzammil.
Jama'a, Allah mana albarka.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Abba Haruna Idris da yake tace wannan sauti kafin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.